Ne zai yi magana da aya da hadisi ya isar da saƙo kuma ya shiga kunnuwan mutane. Wani kuma za ka samu shi hikimar da Allah ya bashi ta hanyar basira, ta hanyar waƙa yake yi. Kamar wani dan uwa da muka gani, Naziru Sarkin Waƙa, ya fito ya yi yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi bi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka sauran mawaƙa kuma wajibi ne akan ku ku fito. Mun ga Rarara ka fito kayi waƙan Mai Zogale. Wallahi muna maka nasiha, bayan kayi waƙar Mai Zogale, to ka fito ga iyayen Annabi, makiya Annabi suna kafarta su. Tunda ka yadda ana sauraron muryanka, yi mana waƙa don kare martaban iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna sauraron ka Rarara, ka yi mana waƙa don kare martaban iyayen Annabi. Ina su Ado Gwanja, ina su Hamisu Breaker ake cewa da sauransu, duka ku fito ku yi mana waƙoƙi akan iyayen Annabi, tunda mutane suna sauraron ku, wanda zai tafi kunnen mutane don kare martaban iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka wa Annabi da alkhairi. Uzurar Rasulullahi in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa ya rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ine man sallamar musulunci, assalamu alaikum. Bayan sallama, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya fito a fili yana gayya, gayyar kuma ba ta kowa ba, ta mawaƙa. Mawaƙa su zo su taya su kariya akan abin da suka sa a gaba na yi wa hadisan manzon Allah tawili da kauce musu da faɗin abin da zuciyarsu take so. Babu shakka za a iya cewa tusa ta ƙurewa budari. Malamin addini ya zo yana gayyar mawaƙa akan su zo su taya su aiki wajen tabbatar da wani abu, wannan abun kuma na wanda ya shafi addini. Akwai gajiyawa a cikin harkar nan, kuma an ji kunya, an ɓalɓalce, an lalace wallahi. Kuma duk mai hankali wanda yake yana so ya fahimci addini a source ɗinsa, addini a inda Ubangiji Ta'ala ya saukar da shi, Ƙur'ani da hadisai, yana so ya bi Allah bisa ga karantarwar Allah da ta ma'aikin Allah, to wannan mutumin yanzu an haska masa, an nuna masa wannan harkar fa ba ta ilimi ba ce ba. Wannan harkar fa ta taron dangi ce ta 'yan son zuciya, kunzumin 'yan son zuciya. Su ne suka yi taro suke faɗin abin da ransu yake so, zage-zage, la'ance-la'ance, sharrance-sharrance, ƙazafi, ƙage, inda abin har an kai ga matsayin kowane irin ɗan daudu, kowane irin mai tafiya akan son zuciyarsa, kowane irin ɗan giya, ɗan ganye, ɗan wiwi zai iya saka baki a cikin matsalar. To yau duk waɗannan ɗin ma ba su isa ba, har an zo ana gayyatar mawaƙa su zo su kawo ɗauki. Rarara, ka zo ka kawo ɗauki, ka dakatar da waƙarka ta siyasa. Ga wani yaƙi na 'yan son zuciya ya zo, yanzu ana neman agajinka da tallafinka. Ba kai kaɗai ba, su Gwanja, su wane ne, su wane ne, duka dai waɗannan taron 'yan son zuciya la'anannun da ba abin da ya haɗa su da Allah da Annabi, ba su san darajar addini ba balle ƙimarsa, balma su suke baiwa addini matsala ta hanyar lalata tarbiyyar 'ya'yan al'umma, ta hanyar ɗora al'umma akan waɗansu abubuwa waɗanda ɗabi'arsu za ta karkace. Yau gayyatarsu ake yi su zo su kawo ɗauki, ga wani fage ma irin nasu. Baka bambanta tattaunawar addini da shiriritar mawaƙa ba. A'a, yanzu kana nuna su ma fagensu ne, su zo su ba da gudunmawa. Wallahi gajiyawa ta bayyana, kuma abun kunya ne wannan abun a yi labari a duk duniyar musulunci a ce yau ga wani malami yana gayyar 'yan shiririta, ash-shu'ara, wanda Allah ta'ala ya ce musu wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Wallahi ba wani abu da zaka iya faɗa wanda zai bambanta wannan mawaƙan da wanda Allah yake faɗa a wannan ayar. Su ne shu'ara wanda wawayen mutane 'yan baɗala suke bin su duk inda suka sa gaba.
Duk inda zaka ga wannan mawaƙan daga cikin mawaƙan da yake ambata, in baka taɓa ganin karo ba sai ka ganta a gurin. Duk inda zaka gansu, zaka gansu tare da duk mutanen da suke 'yan bariki, waɗanda suke 'yan holewa, 'yan miƙe ƙafa a rayuwa yanda ake so. Wannan haka rayuwarsu take, ba su haɗa alaƙa ma da addini a cikin sabgoginsu ba. Yanzu ne kake so ka tsinduma su, duk da ka ce waɗansu sun fara, amma dai waɗannan mawaƙan ko da za su buɗe baki ka ji sun yi wata waƙa da ta shafi addini, to za ka ji a cikin waƙar akwai ɓarna, akwai wuce gona da iri, akwai rashin ilimi a ciki. Ai kwanan baya ba daɗewa ɗaya daga cikin su yi wata waƙa, "Wa za ya bani in ba annabi ba?" Hakan nan aka yi macca ta saba tauhidi, bai iya ba, bai san addini ba, wannan yasa ya faɗa haka. Kuma duk waɗannan waɗanda kake gayyata haka suke, ba su da wani hazi a addinin musulunci, bal ka ƙyale su su baɗala su su iskancin su, shi suka sa a gaba, shine sana'ar su. Amma yanzu kake so sai ka gayyato su sun zo, haukan da kake yi da kai da ire-irenka, yanzu za su zo su taya ka. Kai kana yi da littafi, su kuma suna yi da waƙa. Kai kana naka hauka, kana faɗin abin da ka ga dama, ka riƙe littafi, abin da kake faɗa daban, abin da littafin yake faɗa daban. Su kuma yanzu kake so su karkato, su ma su bar saugarsu, su bar baɗalar su, su dawo baɗalar da ta fita. Wallahi in sun dawo sun kama taya ku wannan aikin, to baɗalar da suka shiga ciki ta wacce suke yi a yanzu. Saboda haka abin kunya ne malamin addini da yake da Ƙur'ani a hannu, sura 114. Wannan Ƙur'anin yana hannunsa, yana karantawa da kullum. Hadisai Bukhari da Muslim, Bukhari kaɗai hadisai wajen 8,000 ake zance. Muslim ana zancen hadisai wajen 12,000. Ina ce maka wajen, ba figa hakika nake faɗa ba. Ga 8,000 can wurin, ga 12,000 misali. Kana da hadisai 20,000 a Bukhari da Muslim kaɗai. Ina nufin wajen haka ko kusa da haka. Duka waɗannan suna hannunka, suna labarai ɗinka a ajiye. Tirmizi hadisai kusan 4,000. Abu Dauda hadisai kusan 2,000. Ga 4,000, ga 2,000, 6,000, 26,000, duka suna labarai ɗinka a ajiye. Ibn Majah hadisai kusan 5,000. Nisa'i hadisai kusan 6,000. Dukkaninsu suna labarari ɗinka a ajiye. Ƙur'ani sura 114. Hadisai da muka lissafa yanzu wajen 50,000 misali da wani abu suna nan a labarari ɗinka a ajiye, amma duka ka tsallake su, ka kama gayyar Rarara ya zo ya taya ka yaƙin addini, ya zo ya taya ka tabbatar da aƙida a cikin musulunci. Wallahi tallahi ka ji kunya wallahi, da kai da irin ka kun ɓalɓalce, kun lalace wallahi. Rarara kake neman gudunmuwarsa akan tabbatar da aƙidar musulunci. Wataƙila wani in ya ji ne ina magana sai ya ce, a'a, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi ma ya gayyaci Hassan, ya ce ajib anni ruhul qudus ma'ak. In dai ka san wane ne Hassanu, ka bibi waƙoƙin Hassanu, ba irin na waɗannan shashakan ba ne ba. Waɗannan shashakan jahilai 'yan son zuciya masu tafiya akan abin da kawai suke so. Hassanu waƙa ya ta ibada, ta mudafa'a ga ma'aikin Allah. Duka baitocinsa ba baɗala a ciki, babu iskanci, kuma babu ganga, babu kiɗa, babu rawa, babu. Amma waɗannan sun je ƙasashen waje sun sayo kayan kiɗa iri-iri. 'Yan siyasa da masu kuɗin banza sun ziga su, sun mai da su sarakan da suke ganin ba wanda ya isa ma ya musu wata magana. Yau wannan Rararan zai ce maka kai mutum ne, ya sa ka a gaba kamar ya haɗiye ka saboda girmamawa da faɗin kalmomin wuce iyaka gona da iri ma a kanka. Amma gobe sai ya koma gurin wani ya kama tsine maka albarka. Kai ɗin irin wannan ne kake neman albarkarsa, kake neman ya saka baki a cikin baya da kariya ga ma'aikin Allah ko iyayen ma'aikin Allah. Ka gajiya wallahi. Duk hadisan gaban ka suna ina? Duk ayoyin Qur'anin gaban ka suna ina? Wannan ya nuna babu dalili a Qur'ani, babu dalili a hadisi. Maganganun malaman kama kaman da ake yi shi ma ya ƙare. Yanzu magana ake sa Ado Gwanja, su Naziru, su Rarara su zo su taya ku yaƙi. Wallahi babu inda za ku, kun ɓalɓalce, kun lalace wallahi. Wallahi tallahi kun lalace. Kuma sai nan gaba.
Domin al'umma kullum suna ƙara wayewa. Kullum al'umma suna bibiyar hadisai suna gani. In kai a haukace kake, al'umma da hankalinsu. Yanzu a wannan ƙadiyar wanda bai taɓa buɗe Muslim ba ma ya je ya buɗe an koya ma hadisin. Shin wai da muke cewa hadisi ne a Muslim gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ɗaliban ilimi suna nan suna ta karantawa. Wallahi duk ɗalibin kirki bayan da za a nuna a ɗauki hannunsa a ɗora ma kan hadisi ya gani haddasani fulanin an fulanin, manzon Allah ya ce kaza, kuma ya watsi da wannan maganar ya watsi da wannan maganar ya kama shiriritar da kake gaya mutane, da kuke gaya mutane. Ƙiyayya ta yi zurfi a zuciyar waɗansu, duka Allah yana kallo. Ƙiyayya ya sa ake faɗin wannan maganar ko kuma tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa. Allah ya fi kowa sani, kuma za a je gabansa wallahi. Da haka ku je ku taru da mawaƙa ku ƙare shiriri ta ku yi kaf ku ƙare. Mu muna nan a bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da kuka iya ku yi da mu, kuma wallahi ba za mu canja ba. Idan soyayya ce Allah ya fi kowa sani, idan ƙiyayya ce Allah ya fi kowa sani, wallahi ba za mu canja ba. Kuna ta waɗansu maganganu, kuna cika baki, kuna ɗaga hanci, abu ya koma sharri da ƙage. Duk abin da mutum ya yi idan bai goya muku baya akan son zuciyarku ba, yanzu ya zama kafiri, ya zama maƙiyin annabi. To Allah ya san wa yake son annabi, Allah ya san wa yake kinsa. Ba a bakinka za a ji soyayyar mu da manzon Allah ba, wallahi ba a bakinka ba, ba ma son shaidar ka wallahi. Mawaƙa kuma in duka na duniyar nan za su tare su taya ku, su je su taya ku, mu ba ma san mawaƙi ɗaya ya saka baki a cikin maganar mu, ba ma san mawaƙi ɗaya ya goya mana baya. Manzon Allah abin da ya faɗa ya ishe mu hujja. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ishe mu hujja, ba ma gudun neman bayan neman gudunmuwar wani mawaƙi. Mawaƙi, Allah ka kiyaye. Wallahi mawaƙi ko mawaƙin addini ne wanda yake da'awa zuwa ga addini, idan yayi baitittuka yayi against ɗin abin da manzon Allah ya faɗa, mun watsar da shi gefe, mun koma da shi gefe. Ballantana mawaƙan shiririta ƴan iskan duniya taɓararru watsatsu. Wallahi kai kake ganin sun isa su taka wata rawa a wannan ɓangaren. Wallahi hadisi bai magani ba, Qur'ani bai magani ba, wallahi babu wani mawaƙi da hazaƙarsa ta isa ta taka wata rawa a wannan ɓangaren, wallahi bai isa ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka watsar da shi, duk girman Qur'ani ka bar shi, yanzu kana neman gudunmuwar mawaƙi. Wallahi mai hankali ya gane cewa kun ɓarata daji. Wallahi duk mai hankali wallahi ya san a daji kuke, ba kan ha isra'il mustaqim ba. Babu ruwan addinin manzon Allah da gudunmuwar wani ɗan iskan mawaƙi, wallahi babu ruwan addini da wannan. Saboda haka a gyara zama. In yaƙi ne kuka ɗauka, wallahi farawa ma ba ku yi ba, domin mu dai muna nan a bayan abin da annabi ya ce ba za mu tsallaka ba, ba za mu tsallaka ba. Mawaƙa ku zo ku yi ta zagin mu, ku zo ku yi ta tsine mana albarka, ku zo ku yi ta faɗin abin da za ku faɗa. Ba ma mawaƙa ba, ya sarki musulmi an ce ya yi magana, duk da jiya na faɗa a cikin kirɓi na ce ni ban tabbatar da ya magana take ba, amma idan shi ma zai amfani da nasa mulki ya zo ya kulle masallatan waɗanda suka karanta hadisi, to ga gurin nan muna jiransa a masallatan, wallahi muna jiransa. Idan shi ma ya saki hadisi ya kama shiririta, to ga gurin nan ya zo ya yi abin da ya yi. Menene ba ku faɗa ba na rena Allah, na rena manzon Allah? Dukkan kafircin da yake cikin littattafan ku yana nan. Shi sarkin musulmi bai taɓa jin wannan labarin ba. A fadarsa ba malaman da za su karanta masa wannan tsiyar da kuka rubuta a cikin littattafan ku, bai taɓa cewa komai ba, sai yanzu an karanta hadisin Muslim zai ɗau mataki. Muna jiran ɗaukan matakinsa, muna jiran mawaƙa su zo su baje koli su shaidancin duk da rasi. Muna nan a bayan hadisin manzon Allah, ko me za ku ce mana? Wassalamu alaikum warahmatullah.